Bayanai na cewa jami'an tsaron ƙasar sun yi nasarar kashe wasu manyan ɓarayin daji 65 a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Daga cikin waɗanda aka kashe har da 'ya'yan ƙasar gumin ɗan fashin dajin nan Ado Aleru guda uku waɗanda suka addabi yankin Tsafe. Manar Sani Firagirke ɗan jarida ne mai binciken ƙwaƙwaf a jihar ta Zamfara, kuma ya yi wa Ahmad Awal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
To, abin da ya faru da kwai jami'an tsaro da aka kai a garin Kuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar Tsafe, inda su kuma 'yan bindiga suka yo gayya ƙarƙashin shi Ado Aleru domin su kai hari a wannan sabon kam ɗin da aka buɗe na jami'an tsaro a gurin. Inda su jami'an tsaron haɗin gwiwa ne, akwai waɗanda ake ce ma 'yan Maiduguri, akwai kuma jami'an tsaro police, mobile police, sannan akwai kuma soja. Tun maraicen ranar Asabar har zuwa wayewar garin Lahadi ana fafata wannan rigimar.
Kana nufin barin wuta, musayar wuta aka yi tsakanin su 'yan bindigar da kila suka yi kwantan bauna ne ko hari suka kama sojoji?
Su hari suka kawo, su barayi su suka kawo hari a nan kam ɗin, tunda kam ɗin bai da nisa daga Kuncin Kalgo zuwa dajin Mun Haye, bai da nisa. To su suka kawo hari kam ɗin. Kuma aka ci gaba da musayar wuta tsakaninsu da jami'an tsaro. Cikin ikon Allah an kashe ɓarawo sama da 65. Sannan ga wasu daga cikin manya-manya daga cikinsu. Akwai 'ya'yan Ado Aleru na cikin shi guda uku. Akwai babban ɗan shi da aka fi sani da Sarki, akwai Ahmad, akwai Iliya. 'Ya'yan Ado ne na cikin shi, shi ya haife su, duk an kashe su. Sannan akwai shi direban da yake tuka shi Sarki ɗin Yatti, shi ma an kashe shi. Akwai Kacalla Hukuma an kashe shi, akwai Kacalla Dogo Burti an kashe shi, akwai Baƙin Sifindi shi ma an kashe shi, akwai Mani Mugu, Kacalla Mani Mugu an kashe shi, akwai Iliya Mai Rasha shi ma an kashe shi, ma Kacalla ne. Duk su ne jagororin zuwa gurin faɗan, su ne manyan kacalloli da suka ja wannan tawagar zuwa gurin wannan faɗan.
To su daga ɓangaren jami'an tsaron fa?
Eh, da kwai dai mutum bakwai suna asibiti yanzu a Gusau, amma da kwai mutanen da aka kashe za su kai wajen guda bakwai a cikin jami'an tsaron zuwa tara.
To kamar me hakan yake nufi?
A wannan sabon kam ne aka, saboda duk ɓarawon da ya fito daga dajin Mun Haye dole ta Kuncin Kalgo suke fitowa su zo yammacin Tsafe ko su yo hanyar Gusau ko kuma su shiga yankin Faskari ko kuma su tsallaka ta Kuceri su yan kuzo su shiga wancan yankin na Katsina guraren Bakori da kuma Kankara, duk wannan wajajen. To girka jami'an tsaro a wannan sabon kam ɗin ba ƙaramin nasara ba, kuma daga zuwan su yau bai wuce kwana 5 ba da kai waɗannan jami'an tsaron. Na san a rana ɗaya sun kashe mashin ya kai 15, kuma na san daga haka su jami'an tsaron za su yi ƙoƙari su fasa dajin Mun Haye idan aka toshe kowane burtali da ɓarayin za su iya tsallaka zuwa wani guri.
Don haka kana ganin wannan babban nasara ce?
A wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba gaskiya. Tunda waɗannan da al'umma su ne suke cutar da al'umma, su suke kai waɗannan hare-haren, musamman shi Ado Aleru za ka iya cewa gidan shi ya ƙare. Ko dai ya tuba ya bari ko shi ma haka ta tabbata a kan shi. An kashe 'ya'yan 'yan uwan shi, an kashe 'ya'yan shi, to me ya rage kuma?
Manir Sani Firagirke kenan, ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf a jihar Zamfara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.